Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Bidiyon mu na yau mun kawo sabuwar hanyar yadda za ka iya samun 500 MB data zuwa 1 gig MB data, wato MB 1000 a layinka na MTN. Wannan wata sabuwar hanya ce wadda ta zo, shine muka ga ya kamata mu kawo bidiyo a kai, duba da yadda mutane suke yawan shiga intanet a wannan lokacin da kuma yadda wayoyin Android ɗin wannan lokacin suke shan data. So shi yasa muke yin iya bakin ƙoƙari gurin kawo applications da kuma files ɗin da za su riƙa baka damar ka riƙa samun MB data kyauta a cikin layuka daban-daban kamar da yadda muka saba kawowa. To a cikin wannan bidiyon ma insha Allah za mu nuna muku wani sabon application wanda za ku riƙa yin amfani da shi ku riƙa samun 500 MB data zuwa 1000 MB data, wato 1 gig MB a layukanku na MTN. So amma kafin mu shiga cikin wannan bidiyo kai tsaye, ina tunatarwa, in yau ne farkon zuwanka ko kuma in ka manta baka danna mun alaman subscribe ba, ka taimaka ka danna mun subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Ok, za mu yi amfani da wani application ne wanda zan ajiye muku link na wannan application ɗin a description, sai kawai ku shiga ku yi downloading na wannan application ɗin. Bayi da wuyar setawa, cikin minti 1 za ka iya seta wannan application ɗin gaba ɗaya. Sannan kuma gurin downloading bayi da nauyi, saboda haka yana da matuƙar amfani wannan application ɗin, ga saurin aiki. Yana da kyau a ce ka mallaki wannan application ɗin. Matukar dai misali mutum bayi da sungulla da yawa a cikin intanet, so wa'annan application ɗin sun ishe ka ka gama duk abun da za ka yi ba tare da ka sayi MB data ba. So yanzu kai tsaye za mu shiga cikin application ɗin ne kai tsaye. Kamar yadda kuke gani ne, wannan shine application ɗin, gashi nan. Kana danna link ɗin description, kai tsaye zai kai ka cikin Google Play Store, sai ka je ka yi downloading na wannan application ɗin. Ok, kai tsaye yanzu bari mu nuna muku misali, yanzu bari mu bada misali da application na YouTube. Yanzu gashi nan dai datar wayata a kunne, sannan kuma gashi nan na shigo application ɗin YouTube. Idan za ku gani, gashi nan yana ta yin searching, baya buɗewa, kasancewar babu data akan wannan layin nawa, so shi yasa ba zai buɗe ba. So amma yanzu kai tsaye bari mu je mu ɗauko wannan application ɗin mu yi downloading nasa, sannan kuma mu je mu yi setting nashi, mu yi connecting, mu dawo cikin application ɗinmu na YouTube kamar yadda kuke gani, sai kuma mu shiga mu ga shin zai shiga ko kuma ba zai shiga ba. Ok, yanzu kai tsaye bari mu je mu taɓa link ɗinmu wanda zai mana jagora mu je cikin wannan Play Store. Yanzu kai tsaye wannan shine link ɗin, kana shiga description kai ma zaka ga link ɗin. Kana taɓawa kamar haka, kai tsaye zai kawo ka cikin Play Store. Wannan shine application ɗin, gashi nan kana ganin shi kamar haka. Kai tsaye sai ka danna masa downloading. Bayan ka yi downloading, zai yi installing kai tsaye. Yana gama installing, sai ka danna inda aka rubuta open ɗin nan. Ok, kai tsaye zaka buɗe shi kamar haka. Ok, bayan ka buɗe application ɗin kamar haka, bari ya gama buɗewa. Ok, wannan shine fiskan da zai baka. Kai tsaye zaka danna later, sannan zaka zo inda aka yi alaman layi layi guda uku nan, kai tsaye zaka danna a kai. Kana dannawa kai zai baka wannan fiskar. Kai tsaye sai ka danna inda aka rubuta check update ɗin nan, wato layin farko na rubutu. Bayan ka danna check update, zai yi checking na update sababbi. Kai tsaye zai kammala wa'annan updating ɗin, zai sassaita wasu abubuwa ne. Daga nan kuma sai mu yi connecting na wannan VPN ɗin. Ok, yanzu bari mu ɗan jira shi ya kammala wannan checking ɗin. Ok, bayan ya kammala kamar haka, za ka kalli cewar ya ɗan yi alaman tick akan wannan layin farko, MTN 500 MB free 1 ɗin nan, gashi nan za ka kalli ɗan alaman tick a kansa. Ok, bayan ya yi wannan tick ɗin, shine alamun ya gama checking update ɗin. Daga nan za ka kalli inda aka rubuta connect VPN, kai sai za ka danna akan connect VPN ɗin nan kamar haka. Ok, kana dannawa sai ka ɗan jira shi ya yi connecting. Yanzu misali inda za ka gane cewar ya yi connecting, yanzu misali bari mu ɗan sauke screen na wayarmu. Ok, daga nan za ku kalli cewa an rubuta MTN 500 MB free ya yi connecting, gashi nan a ƙasa status ɗin nan ya nuna connected, sannan kuma ga nan 'yan sakanni suna irgawa. So yanzu kai tsaye bari mu je mu koma cikin application ɗinmu na YouTube wanda muka shiga ɗazu ya ce mana babu data. Bari mu buɗe shi kamar haka, mu ga shin zai shiga ko kuma ba zai shiga ba.
Ok, kamar yadda kuke gani, gashi nan muna shiga application ɗinmu na YouTube, gashi nan ya buɗe mana. So kamar yadda kuke gani, wannan application ne mai matuƙar mahimmanci, mai matuƙar amfani sosai da sosai. Zai baka dama ka yi abubuwa da dama ba tare da sai ka sayi data ba. Sannan bari na gwada buɗe bidiyo ku kalla, kai sai za ku ga cewar ya buɗe. Ok, kamar yadda kuke gani, gashi nan yana buɗe bidiyoyi kamar da yadda ka san datan da ka siya. Kai tsaye wannan application ɗin zai maka aiki a ko ina da ina da ka san kana shiga ka yi browsing ɗinka. Saboda haka wannan application ɗin yana da matuƙar mahimmanci, yana da matuƙar amfani. Ya kamata kuma ka yi downloading ɗinsa domin ka yi amfani da shi, kai ma ka huta da siyan data ko da na ɗan wani lokaci ne. Sannan wannan link na wannan application ɗin yana description, kar ka manta ka shiga ka yi downloading na wannan application ɗin domin ka more 500 MB data. Sannan kuma in kana da layukan MTN guda biyu, kamar yadda na faɗa, kaga za ka samu 500 MB a nan, a can ma kuma za ka samu 500 MB. Kai tsaye in ka haɗa ya baka 1000, wato ya baka 1 gig MB data. So kai tsaye bayan ka more shi, gobe ma za ka iya yin amfani da wannan MB. Kullum dai za ka riƙa samun wayannan MB data guda 500 biyar ɗin. Kana da MTN biyu kuma za ka iya samun 1000 kullum kullum ba tare da sai ka sayi data ba. Sannan kuma kamar yadda kuke gani, wannan application ɗin, kun ga dai mun gwada muku shi, yana da matuƙar ƙarfin network sosai da sosai, yana da ƙarfin service sosai da sosai, ba tare da yana yin slow kamar sauran applications ɗin da muka taɓa kawo a baya ba. Za ga wani yana ɗan rirriƙewa ne, so amma shi wannan baya riƙewa, sannan kuma yana da ƙarfin service. Ok, na gode, na gode. Ok, kamar yadda kuke gani, wannan shine ƙarshen bidiyon namu na yanzu, sai kuma zuwa can anjuma insha Allah za mu sake ɗora wani bidiyo na daban wanda ba bidiyo ba ne da za mu ɗora wanda ba akan data za mu yi shi ba. Za dai mu ɗora bidiyo nan gaba. Da fatan za ku kasance da mu tare da ba mu goyon baya da ƙarfin gwiwa ta hanyar danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa, ku zaɓi all, yadda za ku riƙa samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Na gode, na gode, sai mun haɗu da ku a can gaba a bidiyon mu na gaba, wato anjima kenan.